Sabon Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, su da sun koyi abu guda kawai shi kenan, gaba ɗaya za su je su tabbatar da wannan abin, su zo kuma su koyi wani daban. Ayan Qur'ani ne, ba su irin wannan irin haddan da ake yanzu, ba irin shi suke ba yanzu. Da su zai haddace aya, ya san mai aya ta kunsa, me ne aikin aya, shikenan kuma ya je tabbatar da ya tatbikin aya. To saboda shi yana da muhimmanci mu da kanmu yanzu da muke karantar da yara ainihin Qur'ani, haddan Qur'ani mai girma, mu ta shigar musu da wani abu, ko da ma mai fassara musu komai duka, ya zama muna ainihin shigar musu da wasu abubuwa cikin na fassarorin gwargwadon abin da suke karantawa. Yana da kyau haka, saboda me? Kafin yaro, don so da yawa sai kaga wani lokaci in ba Allah ya katarshe mutum ba, sai kaga wani ya gama Qur'ani mai girma, lokaci haddan Qur'ani sai ga bai san me ba, bai san wasu abubuwa ba. Musamman ma sai ga wasu haddan kawai suke yi, babu wani ulum da za a ɗan kara musu kaɗan kafin yaro ya hadda, sai kaga ya zama ya yi tamakkuni cikin wasu abubuwa. To yana da kyau nake gani a yi mai a ƙara wa'yan cikin ikon Allah. Allah zai taimaka mana, Allah muna jagora, ya tabbatar mana da alkhairi, ya ba mu fahimta da ganewa, ya ba mu ilimin tsoronsa, ya ba mu ikhlasi, ya sa mu zama maluma. Allah sa mu zama maluma. Allah sa mu zama maluma. Allah sa mu zama maluma. Na jin ƙarshen kenan.